Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan tasha tamu mai albarka, wato Smart Life TV. Muna dai cikin darasin number system. A yau kuma za mu duba mu ga menene hexadecimal. Gidan 16, wato base 16. Hexadecimal yana da 0 zuwa 9, sannan kuma yana da A zuwa F. A tana matsayin 10, B tana matsayin 11, C tana matsayin 12, D tana matsayin 13, E tana matsayin 14, F tana matsayin 15. Wanda in ka rubuta su, in ka zo haka suke. Ana matuƙar amfani da hexadecimal a madadin binary wajen yin manhaja saboda ya fi sauƙin fahimta fiye da binary, kuma yana amfani ne da 4 bit, wato rabin byte da ake kira nibble ne, ba kamar octal ba da yake amfani da 3 bit. Shi kuma 3 bit kaga baya daɗin rabuwa da byte, tunda rabin byte shine bit, kuma in ka ce uku ka raba takwas da uku, za ga ba zai yiwu ba ko ba zai yi ta daɗi ba ma. Shi kuma a kwamfuta so ake duk abin da aka raba ya zamto ya rabu daidai. Kusan a komai na kwamfuta ana amfani da hexadecimal ko alphanumeric. Kamar misali, in ka je ka duba web address kamar YouTube, za ga bidiyo na mutum ɗaya ma sun kai 100 ko 1000, amma za ga kowanne yana da web address amma nasa web ɗin daban. Kamar kuma wannan Google Form ne, za ka ga mutum goma ɗaya ma sai Google Form 1000, amma kowanne yana da web address ɗinsa daban. Kamar yadda kake ganin wannan web address ne, kaga combination ne na alphanumeric da capital letter da small letter da number ne, shi ake kira alphanumeric dai shi ma. Sannan in ka ɗauko kala ma, wajen rubuta kala domin a rage yawan rubutun nambobi a kala, an za ga ya kwamfuta shi ma ana rubuta human readable abu ne kamar haka yadda ake rubutawa. Haka serial number na abubuwa da dama, musamman kamar ko irin su SIM card ko abu, za ka ringa gani ana rubuta kamar haka A12G F. Wannan hexadecimal ne, kaga an yi representing serial number ne maimakon a rubuta ta gaba ɗaya. Haka MAC address, wato physical address na kwamfuta, kamar IMEI na waya. Kwamfuta tana da MAC address, shi yake bambance wata kwamfuta da wata kwamfutar. Wato MAC address ana nufin physical address. Sai IP, mutane da yawa sun fi sanin IP version 4, wannan IP version 6 ne. Yanda IP version 6 yake, yana da alphanumeric ne shi ma, saboda IP ya yi yawa a duniya, kowa da yake amfani da kwamfuta yana da nasa IP, ya danganta da network ɗin da yake amfani. Shi yasa shi ma aka yi amfani da alphanumeric domin a bambance IP. Kowa in za a gane shi, za a gane wace kwamfuta ake amfani da ita, wa yake IP wane ne. Shine aka ƙirƙiri IP version 6, ana kiransa alphanumeric, daga 0 zuwa 9 zuwa da kuma A zuwa Z, wanda yake duka capital ne, yana shine ake kira base 36, da kuma gidan 62, wato base 62, shi kuma ya haɗa da 0 zuwa 9, A zuwa Z babba da kuma A zuwa Z ƙarama, saboda ita kwamfuta A daban ta sani capital haka, sannan A small letter ma daban ta sani. Ita kwamfuta 0 zuwa da wannan ta sani. Yanzu kana so ka rubuta ZZZ 62, kaga daidai yake da 14,776,336 nan a base 10. Can kuma kaga kana base 16, kawai kaga Z za ka rubuta ƙwaya huɗu, daidai yake da miliyan 14. Kaga ka rage yawan rubutu. In ka sa calculator ka ce Z times Z times Z, wato in ka je ka duba za ka ga Z ita ce number 62 a ciki. Ya ake converting decimal 374 zuwa hexadecimal? Kamar yadda muka faɗa, duk abin da yake gidan 10 za ka raba shi ne yawan gidan da kake so ka koma. Kamar a nan za mu raba zuwa gidan 16 ne, sai mu ce 374 a raba da 16. Haka za mu yi ta yi rabawa da 16 har sai ya kai inda ba zai rabu ba. In an raba zai ba da 23, 23 in an raba zai ba da ɗaya, ya raguwar bakwai. Idan aka ɗauko ɗaya kuma a ce a raba ta da 16, ba zai yiwu ba saboda 16 ta fi ɗaya. Sai ka ɗauko su ka rubuta su a jere, amma daga ƙasa ake farawa, wato za ka rubuta 176, sannan kuma dole ka rubuta 16 a ƙasa don a gane gidan 16 kake nufi, wato base 16 kenan. Shine 374 gidan 10 daidai yake da 176 a gidan 16. Za ka iya tsaida calculator, za ka iya tsaida wannan bidiyo ka yi amfani da calculator domin ka tabbatar da wannan lissafi da muka yi. Yaya za ka koma daga decimal, wato 69,610, ya koma zuwa gidan 16? Za ka ringa rabawa ne da 16 har sai an je inda ba zai rabu ba. Kamar misali haka, in ka ɗauko zai baka ragowar 10. Kowa ya sani 10 daidai take da A. Sannan za ka ƙara ɗaukan 4,350 ka raba da 16, zai baka 271, ragowar 14, daidai yake shi ma da E in ka ƙirga ka je ka ga a jerin A zuwa F. Sannan ka ce 271 raba 16 zai ragowar 15, shi ma daidai yake da ka rubuta F. Haka in ka ɗauko 16 a raba da 16 zai baka ɗaya, zai ragowar babu. In ka ɗauko kuma ɗaya ka ce a raba ta da 16, za ka ga ba zai yiwu ba. Sai ka ɗauko ka jera su a yanda suke, ka rubuta ɗaya sifili, sai ka yi amfani da FEA. Kaga ka rage yawan rubutun kenan, ba sai ka sa 15 14 10 ba. In ka rubuta haka, duk wanda ya san hexadecimal ya gane. Sannan dole ka sa 16 a ƙasa domin kowa ya gane cewa kana nufin gidan 16. 69,610 daidai yake da 10 FEA a gidan 16, nan kuma a gidan 10. Haka shi ma in kana so ka mai da shi daga gidan 16 ya koma, shi ma za ka sa shida daidai take da ɗaya, ɗaya daidai take gida shida daidai take da sifili, bakwai daidai take da ɗaya, ɗaya daidai take da biyu. In ka tashi ruɓanyawa, kowanne za ka ba shi power daidai inda take. Kamar misali, in ka ce ɗaya sau 16 ka ba ta power biyu, bakwai sau 16 ka ba ta power ɗaya, ɗaya sau 16 ka ba shi power sifili. Haka shi ma idan ka yi zai baka ɗaya sau 256, bakwai sau 16, shida sau ɗaya. Abin da ya baka sai ka haɗa ka tara lambobin. Idan ka tara zai baka 374, wato ya baka abin da muka fara samowa kenan. Gidan 16 yana 176 base 16. In kana so ka ringa bibiyan mu, sai ka yi subscribing a tashar mu ta Smart Life TV domin samun sabon saƙonninmu. A darasi na gaba za mu yi yaya ake juyawa daga hexadecimal zuwa binary, za kuma mu yi daga binary zuwa hexadecimal, za kuma mu yi darasi akan octal zuwa binary da kuma binary zuwa octal. Assalamu alaikum.